Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu ɗora muku da bayani ne kamar yadda muka alƙawarta muku a can baya. Mun ce za mu kawo muku bayani, ci gaban bayani akan Pi Network, yanda masana suka yi bincike har suka kimanta yanayin darajarsa yadda za ta kasance idan har ya samu karɓuwa, ko in ce ya samu fashewa a kasuwannin duniya. Mai fitar da bayanai akan cryptocurrency, CoinMarketCap kenan, a baya ya ambaci ƙimar Pi a matsayin $0.007077, wanda ya daidai da ₦3.01. Duk da cewa a 17 ga watan Agus na cikin wannan shekara 2022, in aka duba abin da suka yi listing, sun saka shi coin ɗin a matsayin on track kuma babu farashi a kansa. Kuma duk sanda mutum ya duba price a cikin shi wannan site ɗin, zai nuna masa cewa lallai mutum ya yi duk wani bincike da zai yi akan price ɗin, kar ya dogara da shi price ɗin da shi wannan pejin ya bayar. Domin a koda yaushe price ɗin zai iya canjawa, ya danganta da binciken da mutum ya yi akan abun. Wani zai ba shi bincikensa daban, su ma zai iya ba su daban. Kaga mutum kenan ba shi da damar da zai ƙalubalance su, domin sun ba shi damar ya gudanar da bincikensa, ba wai ya relying ko kuma ya yarda da zallar bincikensu ba. Algorithm based forecasting sites, Wallet Investor da Digital Coin Price sun ambaci ƙimar Pi a ƙiyasinsu $0.007077 a waccan shekarar kenan ta 2021. Digital Coin Price sun yi kimanta shi wannan Pi ɗin zuwa wannan shekarar da muke ciki zai iya haurawa da daraja ta 0.0127, wanda ya daidai da ₦5.31. Wanda a ƙiyasinsu shi wannan farashin zai kasance a haka ne har zuwa ƙarshen wannan shekara ta 2022. A ƙiyasin shi wannan website ɗin da sauran website ɗin da na ambata a baya, ƙiyasin su ya ba su cewa har zuwa 2025 shi wannan Pi coin ɗin zai kasance a ƙima ta $0.0212, wanda ya daidai da ₦9.3, wanda a ƙiyasin su wannan tashin zai kasance ne daga 2023 zuwa 2024, shine har zai kai wannan adadi na ₦9.3. Kuma a tunanin su shi wannan farashin zuwa 2028 zai tashi ne zuwa 0.0319, shine daidai da ₦13.58 zuwa shi wannan 2028 ɗin. Amma zuwa yanzu gaba ɗaya wannan sites ɗin sun daina ambatan wannan prices ɗin da muke faɗa a wannan bidiyo, dalili na cewa yanayin yadda surutan shi wannan Pi ɗin yayi yawa, sabida haka mutane suna ana yawancin ana ƙorafe-ƙorafe akan yadda su suka ambace shi, kamar ana ganin ambatan da suka yi masa yayi ƙasa sosai, saboda haka ana yawan zance yi musu ƙorafi ne, ko in ce ana damun su. To hakan ne yasa suka cire wannan shi wannan price ɗin daga kan site ɗinsu, yanda yanzu in ka duba ba za ka ga Pi coin ba, sai dai in ka ga Pi DeFi coin, shi kaɗai suka yi listing har suka ambaci farashinsa a ciki. A taƙaice dai zuwa yanzu kenan babu wani algorithm based forecast website da suka yi ambaci sunan, ko in ce price ɗin shi wannan Pi ɗin. Duk ko ina sun cire sabida yanayin yadda na gaya muku aka samu wannan ƙorafe-ƙorafe. Saboda haka babu waɗanda suka ambaci kuɗin Pi. Saboda haka duk wanda zai zo ya faɗi wani price, yana faɗa ne based on bincikensa da kuma abin da binciken nasa ya bashi. Kawai dai shi ƙimar wannan Pi ɗin yadda za ta kasance sai an ga yanayin lokacin da shi ɗin ya shigo kasuwa da kuma yanayin yadda kasuwar duniya ta karɓe shi. In ta karɓe shi da wuri kuma ta karɓe shi za ta yi cinikayya da shi da wuri, sai ya kasance ya samu wata ƙima sosai da mutane za su ji daɗin cinikayya da shi. Idan kuma ya kasance an kawo shi kasuwa amma bai karɓu ba, ba za a yi kasuwanci da shi da wuri ba, to dole sai ya bi wannan steps ɗin da zai dinga tashi a hankali a hankali tukunna, kafin kuma lokaci ya zo da zai kasance an karɓe shi ya kasance mai ƙima sosai.
A ƙiyasin wasu mabiya daga shafukan sada zumunta, suna ambatar Pi ne zai kasance a ƙimar $100, wanda kuma har yanzu su dai bincikensu haka ya ba su ne bi, ko kuma inda suka je suka yi binciken haka binciken ya ba su, amma babu wani tsayayyen price kamar yadda na faɗa da shi wannan coin ɗin yake da shi. Kowa dai yana faɗa ne, su ma sun faɗa ne based on research ɗinsu, haka kuma kowa zai faɗa. Kuma research ɗinka ba shine zai tabbatar maka cewa babu wani price da zai iya kasancewa ba, dole sai naka. Kowane price zai iya saɓawa, zai iya zuwa a farashi high, zai kuma iya zuwa a farashi low. Sai da ka kar ka yaudari kanka ka ba wa shi wannan coin ɗin wani ƙima da za ka ce dole ita za ta kasance, zai iya saɓawa a koda yaushe. Kuma akwai wasu criterias, ko in ce wasu hanyoyi da ake amfani da su gurin duba ko kuma ƙiyasin ko kuma bincikar yadda shi ƙimar kowane Pi, kowane coin zai kasance. Kowane iri ne, in dai a cryptocurrency yake, shin zai karɓu, shin za ka iya, in ma na siya ne, za ka iya siyan sa zuwa lokaci kaza zai tashi. Insha Allahu zuwa bidiyon mu na gaba za mu yi ƙoƙari mu kawo muku waɗannan criterias ko kuma hanyoyi da mutum zai bi domin ya tantance wani coin da zai yi amfani da shi. Za ka iya applying ɗin shi a cikin shi wannan Pi ɗin ka gani, in har ya cika wannan steps ɗin, to za ka iya sa masa rai cewa zai samu wani babban matsayi ko wata babbar daraja da in ya shigo kasuwa za a samu alkhairi a cikinsa sosai. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan ya sauka zai sauka a cikin wayarka. Mun gode.